Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke, gare ka kuma za mu koma wajib. Wannan wani ɗan gajeren bidiyo ne na daƙiƙu 34 na wato Sadiya da aka saki, wanda wannan bidiyo haƙiƙa sai da ya sa ni zub da ƙwalla domin tsabagen tausayin wannan baiwar Allah. Haƙiƙa an cutar da ita. Kafin mu yi bayani game da bidiyon, ga dai bidiyon kuma ku kashe kwarkwatan idanunku da yanayin tausaya.
Ya zai miki hoto. Ki kalle shi. Sai ka dawo da nan ba.
Subhanallah, hakika ko ba komai mun san za ku iya fahimtar irin cin mutunci da zalunci da aka yi wa wato Sadiya, 'yar asalin jihar Kano. Lallai kam wannan abin jama'a su shigo cikin wannan al'amari ne, duba da ganin yadda hukuma ta yi bursa yanzu. Duk kiraye-kiraye da ake na hukuma ya kamata ta shigo domin bi wa Sadiya kadi game da ba'asin wannan baƙin zalunci da aka yi mata. Hakika wannan al'amari yana da matuƙar ban tsoro da ban tashin hankali da kuma ban ta'ajibi da ban mamaki. Duba da ganin shin wani musulmi ko mai imani zai iya aiwatar da wannan abu? Lallai kam wannan abin a duba ne. To duba da yadda mutane suke ta faman comment musamman a cikin bidiyon da muka ɗora kan wannan al'amari, ya sa wajibi mu ƙara ba da ba'asi da bayani dalla-dalla game da yadda al'umma suke tunani kan wannan al'amari. Yanda wasu kai tsaye suke tura matsaloli da kuma rashin kulawa ga iyayenta, domin dai a ce 'yarsu ta shafe shekaru kusan 11 tana cikin halin ibtila'i da bala'i, amma ba su iya zuwa su bincika su tabbatar da halin da take ciki ba. To kar dai ku manta kai tsaye na farko dai mahaifin Sadiya ya rasu, marainiya ce ta ɓangaren uba, sannan tana da uwa, sannan tana da kuma wa, sai kuma ƙannai. Ya kamata jama'a su san wannan kuma su fahimci rauni irin na 'ya mace. Kazalika irin mutumin da zai iya aiwatar da wannan kusan aiki ne da bai wuce aikin tsafe-tsafe ba da kuma neman duniya ta hanyar aljanu da wasu makamantan abubuwa kamar haka. Don haka kar ku yi tunanin zai bar iyayen, wato uwar wacce take da rauni a matsayinta na mace, kar ku yi tunanin zai bar ta salin alin. Hakika akwai ɗaurin baki wato cikin wannan al'amari na yadda ba za su iya tunawa ba ko kuma su ce kataɓus kan wannan batu. Abin da zai ƙara ƙarfafa muku gwiwa ku fahimci haƙiƙanin batun da muke faɗi, ita kanta mahaifiyar Sadiyar, wato dai kwanciya ta yi cikin baccinta Allah ya nuna mata cikin mafarki wani yanayi na mummunan hali da 'yar tata take ciki, wanda hakan ne ya firgita ta, ta kuma yi maza ta kira 'yar, sai kuma mijin ya ɗauka ya sanar da ita cewa 'yar tata tana bacci kamar yadda ya saba faɗa masu a kowane lokaci idan suka kira. Kuma ta yadda yake yaudarar su bayan ya ce tana bacci ko tana wani uzuri da ba za ta iya amsa waya ba, sai kuma ya ba 'ya'yanta guda huɗu da suka haifa tare waya su yi magana da kakarsu. Ta hakan kuma a tunanin uwar idan da akwai matsala wajibi za ta fahimta ta 'ya'yan ko kuma 'ya'yan za su sanar da ita. Amma yayin da ta yi waya 'ya'yan ba sa gaya mata komai. Bayan ta ce ina mahaifiyarku, sai su maimaita abin da uban ya faɗa domin ya riga ya ɗora su akan hakan. To haƙiƙa za ku kalli abin cewa za ku yi wa mahaifiyar uzuri, duba da cewa in ta kira mijin zai sanar da ita cewa ‘yarta tana lafiya ko tana bacci ko tana wani uzuri, sannan ya ba da ‘ya'yanta a yi magana da su. Kun ga kenan dole uwa za ta ji cewa ‘yarta tana gidan aure tana zaman lafiya, bai zama lallai ta tada hankalinta wajen bin wasu ba'asi ba, domin a ganinta idan akwai wani barazana ko tashin hankali na cutarwa ba daga mijinta zai so ba, kuma shi ne na farko da zai fara sanar da danginta cewa akwai matsala, ko kuma maƙwabta suna iya kira su ma su sanar cewa akwai ƙalubale, tunda akwai alaƙa ta gaisawa da mutuntaka a tsakani. Amma duk babu wanda ya wannan cikin wayannan dangi ko kuma rukuni na mutane. Hakan ya sa wajibi a yi uzuri ga ita mahaifiyar Sadiya ma da 'yan uwanta baki ɗaya.
To amma da Allah ya tashi gabatar da ikonsa a matsayinsa na Ubangijin dukkan halittu, sai ya ganar da mahaifiyar Sadiya halin da ‘yarta take ciki cikin mafarki domin ya kawo Sadiya ɗauki. Hakan ya sa babu shiri, babu kuma gaya kowa ta tashi ta doshi wato jihar Yobe, ƙaramar hukumar Guru inda ‘yarta Sadiya take. Zuwan take da wuya ta duba ina Sadiya, da ta je ta duba aka nuna mata ɗaki, tana leƙa ta windo halin da ta ga Sadiya. Ba abin da ta yi face faɗuwa da rushewa da kuka cikin takaici, domin mafarkinta bai gaya mata ƙarya ba. Hakika ‘yarta tana cikin maiwacin hali da take buƙatar ta. Sadiya kan ba ta iya magana sai faɗin abu ɗaya: "Mama ko kuma baba, ki tafi da ni, mugu ne. Mama, ki tafi da ni, mugu ne," shine abin da Sadiya take furtawa. Kar ku manta, hasbiya kullum ake gasa mata ruwa rabin kofi da kunu shine abincin Sadiya sau ɗaya a rana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya zai miki hoto. Ki kalle shi. Sai ka dawo da kanan ba.